Fatan mu a yi shi lafiya a tashi lafiya. Kuma muna kira ga jama'a, shi al'amari na addini ba tashin hankali ba ne, ba rikici ba ne.
Gaskiya ne.
In ka ji mutum na ce a rikici, to bai taki komi ba.
Gaskiya ne.
In an zo, ko shi ya zo zai karatu, za mu zauna mu saurare shi. Dan shi mai ɓanna sai ka saurare shi za ka gane yana ɓanna.
Gaskiya ne.
Mai gyara sai ka saurare shi za ka tabbatar da gyara yake yi. Da haka ba wani abu ke jahilci ba irin in ka haɗu da jahili mai wata aƙida, bai buƙatar wata aƙida. In ana karatu da bayanai irin wannan, sai ka ji mutum ya ce, "Kai, ni ba ni ma sauraron su." To in baka saurara ba, kai ka rasa. Dan ranar da Maɗaukakin Sarki Allah ya neme ka, kai kaɗai za mu kai mu turbuɗe. Dukkan mu nan da guda guda muka zo.
Gaskiya ne.
Haka kuma da guda guda za mu tafi. Amma duk wannan ƙoƙarin da ake shi ne a ganar da mutane abin da ke gaskiya ta ɓangaren addinin Musulunci. Kuma babban godiyar da muke ma Allah shi ne, ai da baka isa ka yi wannan karatu ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu damar da Allah ya bamu da baiwar da Allah ya mana shine ‘ya'yanmu da jikokinmu suna nan suna ilimi. Duk tsiyarka, duk iya shirkarka, duk iya halakarka, ba ka iya halaka mai ilimi. Da 'ya'yanmu sun yi ilimi, ka yi kaɗan ka ɓadda su. To shi ne nake kira ga jama'a, lallai kowa ya kai ɗan shi makaranta. Maganin abin nan kenan. Idan aka ba 'ya'yanmu da jikokinmu ilimi, to nan gaba wani ya yi kaɗan ya ɓadda su.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Kuma kamar yadda aka yi magana almajirci, ai almajiranmu na yanzu abin tausayi ne, abin tausayi ne. Da aka yi almajirci na Allah da Annabi, amma yanzu kawai 'ya'yan mutane ne ake ɗaukowa ana amfana da su. Su kuma iyaye ba san haƙƙin 'ya'yansu ba. Ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka albarka 'ya'ya da ya baka, ya ka tarbiyyantar da su. An haihi yaro, ka tai daga Dankama ka kai shi Potiskum da suna ya tafi gabas. To da aka yi almajircin ke, ba yanzu ba. Waɗannan manyan malamanmu za ka tadda kashi 95 bisa ɗari nasu ba wanda bai almajirci ba, amma a gidajensu ba a kai mutum gabas ba. Wani ma ƙila yamma aka yi da shi, wani ma kudu aka yi da shi. Amma za a zo a tara 'ya'yan mutane, ka haihi ɗa, a zo ka kawo shi wani wuri a wulakanta shi, ba wurin kwana, ba abinci, ba sutura, ba kiwon lahiya. Mafi yawanci ma sai ka ga yaran sun developing wata cuta wadda za a watsa cikin gari. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Kai malam da ka ɗauko 'ya'yan mutane, idan ba ka iya tarbiyyantar da su, ba ka iya ilmantar da su, to dan Allah ka yi haƙuri ka koma ka maida ma kowa ɗan shi. Kuma nan gaba, ba da daɗewa ba, nan gaba duk wannan abin za a hana shi. Yanzu akwai garin da babu makaranta allo? Akwai garin da ba islamiyya? To kai karatunka nan na ilimin Muhammadiyya, kai karatunka na ilimin yamma. Idan ka haɗa biyun, To wallahi ba mai iya ɓace ma. A gurguje, ina roƙon Allah ya mai da dukkan bakin nan gidajensu lafiya.
Amin.
Kuma mu a shirye muke, duk mutumin da ke son ya yi wani bayani, a matsayinmu na magabata za mu saurare shi. In kuma ba gaskiya yake ba, za mu gaya mai ba gaskiya kake ba, insha Allah. Wannan ba gudu ba ja da ba, domin mu Allah ya ɗora ma nauyin jama'a, kuma gwargwadon gwargwadon iyawanmu muna ƙoƙarin mu ja mu taimaka ma jama'a, mu kuma tabbatar mun yi musu adalci gwargwado. Muna ƙoƙarin mu kamanta abinda magabatanmu suka yi.
Allah saka musu.
Muna roƙo Allah ya ji kan magabatanmu.
Amin.
A duk wanda ke wurin nan, Ubangiji Allah ya maku albarka. Allah ya sa yadda muka haɗu nan mu haɗu gidan aljanna insha Allah.
Amin.
Ina roƙon duk wanda ke wurin nan, ga Malam Ahmad nan zai jagoranci addu'a wadda za a yi ma magabatanmu da mu kanmu baki ɗaya, da fatan Allah ya mamu albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.